Charity Relief and Peace Society. Charity Relief and Peace Society ƙungiya ce na matasa wanda muka haɗa kanmu ko ƙirƙire ta domin taimakon al'umma ta gefen jin ƙai da kuma fafutukar ganin cewa an zauna lafiya tsakanin al'umma daban-daban ba tare da bambanci ko addini ko kuma bambancin launin fata. So muna da categories da muke consider muke ba da abu. Muna da leadership and development, muna da humanitarian award, muna da kuma peace award. So wannan shekara muka consider an ba mu sunan mutane, a yi nominating sunan mutane guda bakwai, a tsaya da guda bakwai. So ɗaya daga cikin sunan Sheikh yana ciki, ya fito, aka zauna aka yi considering ɗin sunan shi. Daga cikin ayyukan alkhairi da yake yi da kuma saƙo na zaman lafiya ta wannan mimbari da ya kasance malami kuma shugaban malamai a jihar Bauchi, mun dubi ababe da dama, saƙon da yake barawa na zauna lafiya tsakanin musulmi da kuma wanda ba musulmi ba. Domin mu a ƙungiyarmu mun duba cewa wannan ƙasa Najeriya, inda Allah ya yi mu a Najeriya, bai yi mu addini ɗaya ba. Allah ya yi mu tsakani akwai musulmi, akwai kirista, akwai aƙidu kuma da yawa. So mun dubi karantarwar malam yana kira da a zauna lafiya ta wannan mimbari da kuma aikinsa na alkhairi na wani ƙungiya da ya buɗe mai suna Kiswa Foundation na taimaka ma marayu da kuma almajirai. Suna ɗaya daga cikin abin da ya ba shi daman ya zama ya samu wannan award ɗin na wannan shekara. Zan so yin amfani da wannan dama na taya shi murna kuma na kiraye shi da kada ya tsaya a haka, ya ƙara ƙarfafa ayyukansa da sauransu. Bai taɓa tunani zai samu wannan award ɗin ba. Dukanmu ba mu waye shi ba, mu san shi ba, amma sunan shi aka kawo da profile ɗin shi da kuma ayyuka da yake, sai aka yi comparing su bakwai ɗin da aka yi nominating ɗin, sai ya zama shine na ɗaya ciki. Muna taya ka murna, malam. Congratulations.
Alhamdulillah. Na'am.
To alhamdulillah, gashi ciyaman ɗin zai karɓi wannan award. Na ganin ya kamata mai girma hakimi ya zo kusa ga ciyaman na abin nan.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka muku.
Da fatan Allah madaukin sarki ya sanya albarka.
Allah ya saka.
Wannan award ɗin da aka yi, gashi nan har da hoton malam akai da naɗinsa na sarauta, sarkin malaman Duguri, kuma wakilin malaman jihar Bauchi, shugaban majalisar malamai ta FCT Abuja, a Sheikh Ibrahim Muhammad Duguri ya karɓi wannan award ɗin. Muna addu'a Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya tabbatar da albarka, Allah ya ƙara mana ci gaba da ɗaukaka. Wannan jajircewa da malam yake yi da ƙwazo wajen karantar da al'umma, gashi dai a wannan mimbari na tafsiri suka fahimci cewa akwai alkhairi a karantar wanda malam yake yi, musamman ma wajen zaman lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya, da kuma buɗe asusu na tallafawa marayu da sauransu. To wannan yasa suka yi ittifaki kawai shi za su zaɓa. To muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya tabbatar da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ranka ya daɗe. Muna godiya, ranka ya daɗe. Muna godiya, ranka ya daɗe. Muna godiya, ranka ya daɗe. Amin, amin, ranka ya daɗe. Amin, amin, ranka ya daɗe. Amin, amin, ranka ya daɗe. Amin, ranka ya daɗe. Sannu ba. Alhamdulillah. To, shugaba.
To.
Allah ya saka.
Akwai abun da na manta bayani na ƙarshe, ina son kira.
Ban san su ba, ban taɓa ganin su ba. To wannan yana nuna kenan cewa duk abin da mutum yake yi, to lallai ya kamata ya yi taka tsantsan a cikin rayuwa. Wannan kuma yana gwada cewa karantarwar da malaminmu, shugabanmu, shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir yake yi mana, to duk wani abin da muka yi ko ake ganin mun yi wani abu, wallahi mun ɗosana ne daga karantarwar malam. Don haka dacewa muka yi da shugaba, kuma uba, kuma mai raino, sannan kuma wanda yake ɗora mutane akan turba kyakkyawa. Sannan duk wani mutumin kirki ko almajiri na malam, to shi ma abin da ya kamata yake nan. Wannan award da aka bayar, tsakani da Allah ba ni na cancanta ba, Maluma na da shugabanni na su suka fi cancanta a basu wannan, don mu muna yi koyi ne da abin da suke yi. Kowa ya sani a ƙasar nan, in dai wa'azi ne na haɗa kan al'umma da kuma ɗora mutane akan abin da zai amfane su, ko musulmi ne ko ba musulmi ba, kowace sana'a mutum yake yi, idan mutum yana sauraron wa'azin malaminmu, babanmu, shugabanmu, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, musamman akan haɗin kai da ciyar da ƙasa gaba, to babu shakka wannan shine aikin da malam yake yi. To a madadin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa, wacce malam shi ya turo ni nan kuma ke shi yake shugabantar ta, na karɓi wannan award da sunan Allah a matsayina na wakilinsa. Sannan ina son yi amfani da wannan dama in yaba wa al'ummar musulmi gaba ɗaya na jihar Adamawa, musamman waɗanda suke zuwa gurin wannan tafsiri, tun daga kan shi shugaban majalisar malaman jihar Adamawa, shugaban ƙungiya, ga daraktan agaji da mataimakansa, da sarakunanmu, mai girma ɗan kadin Adamawa, ga shi nan kullum tun bara da shi muke karatun nan, har yanzu da shi muke yi. To gaskiya babu abin da za mu yi Allah sai dai godiya, kuma duk abin da za mu yi, mu yi don Allah, sannan kuma mu yi haƙuri da juna, sannan kuma mu rinka sanya karantarwa na littafi a cikin ayyukanmu. Insha Allahu, duk yadda muka kai da bambance-bambance a tsakaninmu, matuƙar muna bin doron karantarwar littafin nan na Allah, shine Alƙur'ani, to insha Allahu za mu zama abin misali. Muna fata Allah ka taimake mu. Sannan mu duk yadda za a ga rashin bambanci ko na addini a tsakaninmu, to dama mu Alƙur'ani ya gwada mana cewa babu wani addini na ƙwarai miƙaƙƙe ingantacce guda ɗaya sai addinin Musulunci. To bin Musuluncin ne ya sa muke kiran jama'a gaba ɗaya, wanda ma ba musulmin bai zo ya musulunta. Kuma haka ɗin ta sa ake ta kiran mutane su yi sana'o'i, sannan su zama masu biyayya ga shugabanninsu. Duk wanda Allah ya shugabantar da shi, kai masa biyayya. To gaskiya a madadin ni kaina da kuma uwar ƙungiya ta jihar Adamawa, da kuma ni da malam ya turo ni har yanzu, da waɗannan masoya gaba ɗaya wanda suke jin karatun nan a ko'ina suke, to muna yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya ba da alfahari ba. Ko kuma abin da kuka yi, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma insha Allahu duk abin da aka bamu ake ganin kamar an bamu kyauta ko award, to in Allah ya yarda wannan sai dai ya ƙara mana jajircewa da kuma zabura wajen aikin alkhairi in Allah ya so yarda. Zaton da kuke mana na alkhairi, Allah ya tabbatar da shi. Muna fata Allah ya haɗa mu cikin farin cikin da murnan da kuma ladan gaba ɗaya. Muna fata Allah ka sa muna daga cikin waɗanda Alƙur'ani zai jagoranta zuwa gidan aljanna, kuma ka sa muna daga cikin waɗanda za su dace da alkhairi da albarka, musamman daren Lailatul Qadri a cikin wannan wata mai albarka. Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya ji kan malumanmu, Allah ka yi wa zuriyarmu albarka, Allah ka zaunar da jihar Adamawa da Najeriya lafiya. Shugabanninmu da aka zaɓa na mulki, Allah ka sa a rantsar da su su yi jagoranci lafiya. Waɗanda kuma ake neman a tabbatar da su, Allah ka tabbatar da su cikin aminci. Allah ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.